Gaskiya Kashim Shettima, baka kyauta mana ba da ka ba Adam A Zango kyautar mota. Tsakani da Allah muna alhini, muna nuna ɓacin ranmu da baƙin ciki da ka ba Adam A Zango wannan mota. Mu ba a kyauta mana ba gaskiya.
Alhaji, haƙuri mai tadda rabo. Kuna gani da an azarta mai gidanmu da mota. Ubangiji ya azarta shi da mota galleliya, Alhaji. Kuna ganin motan nan, ko kai hasirin iza asira ne, ka san da cewa motan nan ta yi, Alhaji.
Rankatakaf Kannywood ba wanda yake a wannan motar. In aka ce mutum ka riƙe Allah, to ba abin da ba za gani ba. Adam Zango ya riƙe Allah ne kawai. Shi yasa irin wannan abubuwan suke faruwa. Ɗazun nan nake ganin posting ɗin nan, an gwangwaje shi da sabuwar mota. Kalle ta, mota ce ta zamani. Kai browsing ko ka ɗau hotonta ka kai wa Chat GPT, zai faɗa ma wacce mota ce, sannan nawa ne kuɗinta. Sai ka dawo ka faɗa min wa yake hawan ta irin ta Kannywood. In dai
Gaskiya Kashin Shatima, baka kyauta mana ba da ka ba Adam A Zango kyautar mota. Tsakani da Allah muna alhini, muna nuna ɓacin ranmu da baƙin ciki da ka ba Adam A Zango wannan mota. Mu ba a kyauta mana ba gaskiya. Yawwa. Haka wasu mahasadan suke ta faɗa, especially a cikin industry Kano, suna nan suna hassada mazansu da matansu akan Allah ya sa an ba Adam A Zango wannan kyautar mota. Kai Adam A Zango, ka gode wa Allah, kana da mahassada kuma suna zama fadawanka. Ka zama carbin kwai, jan ka sai mai hankali, waken suya ka gagari kwari. Adam A Zango, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana. Vice President Kashin Shatima, Allah ya saka ma da alkhairi da gwangwaje wannan mai gida namu da kai da wannan zan kaɗai da amaryar motar tasa. Muna taya ka murna, Allah ya kare, Allah ya tsare, Allah ya ƙara ɗaukaka. Su kuma mahassada sai dai ku ci kanku don ubanku, mun san kuma.
Alhaji, haƙuri mai tadda rabo. Kuna gani da an azarta mai gidanmu da mota. Ubangiji ya azarta shi da mota galleliya, Alhaji. Kuna ganin motan nan, ko kai hasirin iza asira ne, ka san da cewa motan nan ta yi, Alhaji. Muna tare da kai, Adam A Zango, 100%. Duk wanda i nuna maka wannan so da ƙaunan, i ɗauki mota i baka, na rantsi da girman Allah mu ma muna son sa ko muna ƙaunar sa. Allah Subhanahu wata'ala ya sa rayuwarsa albarka, sannan ya ƙara faɗaɗa arzikinsa. Kai kuma Allah ya ƙara yalwata rayuwarka. Muna tare da kai 100%. Duk wanda baya ƙaunar wannan motar da aka baka, babansa, babansa, yawwa, kowaye shi, ba ma tare da shi wallahi. Mu duk wani abu inda ci gaban kare Zango, in ba muna tare da shi ba shege nake. Muna tare da kai 100%. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ci gaba da tsare mana kai. Mu mun san da cewa yanzu haka makiyanka suna nan suna wasu maganganu na banza a zuciyarsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala da sunayensa mafiya kyau. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sharrin mutum, sharrin mutum, Allah ya tsare ka da shi, Allah ya tsare ka da shi. Alkhairin aljanu wanda suke ƙaunar ka da shi, Allah ya haɗa ka da shi.
Yan uwanka.
Sharrin aljanu tsinannu wanda za su hallaka ka, Allah ya raba ka da shi. Yau muna tare da ka 100%. Ka san mu aljanu akwai masu alkhairi, akwai tsinannu. Yau to mu masu alkhairin muna tare da kai 100%. Alkhairin mu Allah ci gaba da kawo su kusa da kai. Muna tare da kai wallahi Zango. Ina jin daɗi na yau wallahi. An baka mota kyauta kuma an ba yaron ka waje an ba mota kyauta. Ai na yi murna ai. Oga, ina tare da kai. Yauwa.
Rankatakaf Kannywood ba wanda yake a wannan motar. In aka ce mutum ka riƙe Allah, to ba abin da ba za gani ba. Adam Zango ya riƙe Allah ne kawai. Shi yasa irin wannan abubuwan suke faruwa. Ɗazun nan nake ganin posting ɗin nan, an gwangwaje shi da sabuwar mota. Kalle ta, mota ce ta zamani. Kai browsing ko ka ɗau hotonta ka kai wa Chat GPT, zai faɗa ma wacce mota ce, sannan nawa ne kuɗinta. Sai ka dawo ka faɗa min wa yake hawan ta irin ta Kannywood. In dai jarumi ne kai, baka hawan wannan motar, ko waye kai. Magana ake ta Allah ya sanya alheri, Allah ya sa lafiya ta kashe mai gida Adam A Zango. Muna taya ka murna, muna taya ka murna. Mun ji cewa watakila an ce Kashim ne ya sema. To in dai Kashim ne fa, mu muna APC kawai. Mun dira zindim a APC, muna tare da Kashim 100%. Sai abin da ka ce, in dai akan Zango ne, wallahi kawai faɗa za ka yi mu rubta, ba wani kuje kuje, mun bi kawai. In dai kai ne ka faɗa, to kawai mun
Jama'a, Kabir Tupac yana magana. Bari mu sake faɗa masa gaskiya.
Dama ƙarya kuke saboda ina tare da wata dama a wannan lokacin kuka faɗa min haka. Saboda yanzu kuna tunanin wannan damar ta riga ta tafi ko? Ba kwa tunanin lokacin da ya bani ikon da na wancan abin a baya zai iya ƙara bani irin wannan lokacin? Ko me za ku ringa yi dan Allah. Ku yi dan Allah, sai Allah ya taimake ku. Ku daina yin abu dan lokaci yana yi da mutum. Shi lokacin yakan iya maimaita kansa. Sai dai dama mutum in ya cinye kaddara shi ta wannan lokacin. Amma in dai har ban cinye kaddara ta ta lokacin da nake kai ba, tabbas wata rana lokacin zai sake yi.
Wato Kabir Tupac, a lokacin da ka fito a TikTok ka nemi trending, Allah ya baka, muna ɗaya daga cikin wanda muka fito muka dinga bada shawarwari.
A wannan lokaci to mun sha comment masu cewa hasada muke maka da sauransu. Muka zuba ido. Kwanan nan ina ta gani ana bani account ɗinka. So wannan maganar da kai shi ya ja hankali na, yasa har ka ga na ƙara kafe ka. Na kafe ka da manufa biyu ne. Manufa ta farko na kafe ka shine kafe kan da zamu dinga yi, mu dinga magana akan ka, shi zai ƙara dawo maka da followers ɗinka, kuma ya ƙara maka masoya wanda ba su san ka ba yanzu su ƙara sanin ka. Sannan kafe kan da zamu yi shi zai sa ka sake samun daman irin trending ɗin da kai a baya. Dalilin kafe ka na biyu shine a maganganun da kai a wannan karan, ko babban mutum da yake da ilimi da hankali ba lalle ya iya tunani ya iya tsara kalamai da za su iya ratsawa duk wani mutum zuciya irin maganganun da kai ba. A wayannan maganganun na gane ka san abin da kake. To maganar da zan maka anan shine, me yasa a matsayin ka na mutum da ka iya tsara wayannan maganganun, ka tabbatar wa duniya kana da hankali, ka san kaddara, ka san alkhairi, kake ƙoƙarin cutar da kanka, ko kuma in ce kashe kanka? Abin da kake ƙoƙarin yi, kashe kanka kake ƙoƙarin yi. Content din da kake yi ba daidai bane. Akwai mutane dubbanni ire-iren ka wanda suna kwance a asibiti, abin da suke nema shine Allah ya ba su lafiya. Me yasa Allah ya baka lafiya ta kowane ɓangare, lafiyan ido, lafiyan ƙwaƙwalwa, lafiyan hanci, lafiyan baki, amma a kullum kake ƙoƙari ka butulcewa Allah na irin nuna mai abin da ya maka baka gode masa ba? Dalilin faɗan haka shine, Allah ya baka lafiyan kunne, ka dinga ɗiban datti, abin da Allah ya ce kakka sa a kunnen ka zai cutar da kai, ka zuba. Allah ya baka lafiyar baki, ka dinga ɗiban datti na gawayi da kwata kana cin abun kwata. Wannan shine ƙarshen butulcewa Allah. Ya baka lafiyan ido, kana ɗiban ƙasa kana zubawa a idonka dan neman ka burge wani Allah. Wannan abin da kake kuskure ne. Wannan abin da kake kuskure ne. Kuma muna ƙara gaya ma, in zaka buɗe account 1000 sai TikTok sun rufe, saboda TikTok daga lokacin da suka fahimci kana abin da kake cutar da kanka, sun rufe maka account in ya kai 1000. Shawarin da muke baka, wannan account ɗinkan da yanzu ya kai 60,000 da wani abu, yi ƙoƙari ka canja content. Mutane sun san fuskar ka, ko baka cutar da kanka ba, ka wulaƙanta kanka ba, in Allah ya ce zaka yi, zaka yi. Mu yau ƙasa muke zubawa kanmu ko laka da Allah ya sa mutane suka san mu. In zaka gyara, ka gyara content ɗinka. Akwai kuskure, hauka ta fi yawa a ciki.
Na Gawuna, a matsayinka na babban yaron Kashim Shettima, ya aka daga har yanzu ban ga wata kasuwan gurbar kyauta da aka yi ba ne, amma makalli su Adam A Zango.
Ni wasu na haɗu da zuzu.
Ka nufa abin da aka ba Adam A Zango.
Yanzu dai abin da muka zo yi shine mun zo mu taya Prince Adam A Zango murna bisa wannan tsaleliyar mota da mai girma Kashim Shettima ya ɗauka ya bashi. Wanda ke shi a gurin Kashim Shettima, ire-iren wayannan abubuwan ba abubuwa ne wanda suke baki ba, wanda duk wanda ya raɓi Kashim, duk wanda ya san Kashim, duk wanda yake da alaka da Kashim, duk wanda ya san wanda ya san Kashim, duk wanda ya san wanda ya san Kashim, ko yake da alaka da wanda yake da Kashim, to billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka ga Kashim ya nuna shi nasa ne.
Gaskiya.
Ba ka rasa yan damfara, ba ka rasa yan cori wanda za su ce maka su ne na tare da Kashim. Ba ka rasa yan cori wanda za su ce su mutanen Kashim ne, amma ƙaryar banza ce, su na Kashim ba sa buya, domin Kashim ya san masoyinsa. A yau zan baka wasu misalai guda biyu, Saraki. Ali Nuhu, duk duniya ko kaso ko ka Kashim ne gatansa.
Kashim ne gatansa.
Haka ka ɗauko Rahama Sadau, haka suna nan da yawa.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake na Kashim ne, ba buƙatar sai ka zo ka ce maka na Kashim ne, duniya ce za ta yadda, kamar yadda yau mun yadda mun kuma amince Adam A Zango na Kashim ne.
cewa
Kuma ya baza
Ya baza capacity. Capacity.
A gurin Kashim. Saboda haka, mai girma BP, muna amfani da wannan dama mu ci Allah ya saka maka da alkhairi.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka maka da alheri. Haka wanda ya masa follow up har BP ya yadda nasa ne, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin. Wato dai duk waɗanda suka yi tarayya cikin wannan alherin da ya samu Adam A.
Da ya samu Adam A Zango, Allah kuma muna taya kan muna wannan mota Adam A Zango.
Zango.
Allah Ubangiji ya baka rai da lafiyar da zaka hau. Kuma wallahi kar ka siyar.
Amin. Kar ka siyar.
Na rantsi da Allah, wannan kyauta ce ta soyayya, kar ka siyar.
Shi ne nasihar. A riƙe wannan kyauta.
Saboda idan ka siyar dama mutane gani suke yi kana da kuwa wai kamar fula caca ba kuɗi, to ka riƙe wannan motar ka hau.
Ko dan saboda maƙiya.
Kar ka kuskura ka sai da ita. Saboda wannan kyauta ce daga masoyi. Baka san da ita ba, aka ɗauko aka baka. To wannan abu muna so mu yi amfani da wannan dama mu gaya wa al'umma Kashin mutumin kirki ne.
Ko shakka babu.
Highest order, Kashin mutumin kirki ne.
Ko shakka babu.
Da masu zagin sa da masu yabansa ma ɗaukan kayansa yake ba su. Ka ya ma ba masu zagin sa kuɗi.
Dan ga sha yanzu mu sakonsa bai zo mana ba.
Ba eh, ai ba zai zo ba.
Ka san ko mi magana ko kabi za a ce maula muke wa Kashim. Ka gane?
Eh, to ai ya kai bi ban maula ai dan baba.
Ka gane? To ya kai.
Ya kai bibi ba.
Amma dai kan mu muna hannun yan sari ko muna
Wasu ba suna nan suna cewa su yaran sa ne.
To yi ai harka ta duniya, in Allah ya tara maka arziki za ka haɗu da yan 419.
Akwai masu cewa masu kannan ba Wan ba masu.
Akwai wanda za su je su ta damfara ma da sunanka. Yanzu kwanaki wani ya karɓi 500,000 sai haɗa wani da Kashim. 500,000 ya karɓi. Ko ya 500,000 ya haɗa mutum da Kashim. In da kai jaki ne ba kai Allah tuba. Da za ka karɓi 500,000?